Mummunar ɓarna da 'yan bindiga suka yi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Sannan ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da arewacin Najeriya ke ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, yadda 'yan sanda suka kama miyagu 30,313, bindigogi 1,984 a shekarar 2024. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da rahoto kan manyan nasarori da ta samu a kan 'yan ta'adda da kuma miyagu a shekarar 2024, yadda 'yan sandan suka kama mutane 30,313 bisa zarge-zarge daban-daban tare da ƙwato bindigogi guda 1,984 da kuma tarin harsashai a faɗin ƙasar nan. Sufeta Janar ya yaba da ƙoƙarin jami'an 'yan sanda, yana mai alƙawarin ci gaba da sauye-sauye masu muhimmanci a shekarar 2025 da za mu shiga. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Abeokuta Egbetokun ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan ta samu gagarumar nasara wajen yaƙi da laifuka a shekarar 2024. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar ya ce an kama mutum 30,000 tare da ƙwato bindigogi guda 1,984 da kuma harsashai 23,250 a shekarar ta 2022. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki.